Maraici, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif, wanda ɗan Hamza ya karanto muku shi, inda aka ce gaskiya dokin ƙarfe. Ni ɗan Hamza ya zama dole na yaba maka, na jinjina maka a bisa irin ƙoƙarinka. Allah ya saka da alkhairi a bisa gaskiyarka da riƙon amananka. Allah ya bar zumunci, ya baka mata ta gari, kana kuma ya baku zaman lafiya da zuri'a ta gari. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan iya cewa littafin Maraici na sadaukar da shi ga masoyiyata Humaira da kuma duk wani wanda yake cikin hali na maraici a faɗin duniyan nan. Tukuici ne a gare shi, saboda maraici sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kai tsaye zan wuce cikin labarin littafin Maraici, littafi na ɗaya, wadda Hadiza Salisu Sharif ta rubuta. Ɗan Hamza kuma ya karanta muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Labarin maraici ba abin da bai kunsa ba na halin rayuwa. Don haka sai mu nitsu mu saurari maraici, mu ji yadda ya kasance. Duk halin da ka tsinci kanka, to ba wai Ubangiji ya manta da kai ba ne. A farko dai labarin ya fara ta kan Alhaji Sani Sa'id ne, wadda ya kasance hamshakin mai kuɗi ne. Matansa biyu ne, uwar gidansa Hajiya Na'ima, wacce ta kasance mace ce mai matuƙar kirki da matuƙar son mutane. Ɗanta ɗaya a duniya wadda ta taɓa haifa shine Khalil. Khalid ya taso tare da nutsuwa da hankali, ya taso cikin gata da shagwaba gaba da bayansa. Kowa yana son shi, amma ikon Allah, duk wannan gata da Khalid ya samu, Allah bai sa ya sangarce ba. Tun yana shekara 16 ya sauke Alƙur'ani. Daidai lokacin da ya gama secondary school ɗinsa kenan, mahaifin shi ya tura shi ƙasar Holland karatu domin ci gaba. Bayan ya gama karatu ya dawo gida, Allah ya haɗa shi da kyakkyawar yarinya mai suna Suhairat, wanda ya faɗa a cikin kogin santa. Dan an sha hargitsi da hatsaniya ba kaɗan ba kafin auren su ya yiwu. Amaryar Alhaji Sani Sa'id ita ce Hajiya Sakinatu, wadda dai babu laifi, ita ma dai tana da kirki, sai dai tana da jin ƙai, tana da kuma nuna iko, wadda dole ko ina ne to sai ta nuna cewar ai ita matar mai kuɗi ce, saboda tsananin jin ƙai da girman kan da take da shi ne da faɗin rantsiya. ‘Ya'yanta guda huɗu ne, duka mata ne. Akwai ta farko mai suna Mansura, sai Asana da Usaina, sai kuma gambansu mai suna Maimuna. Waɗannan yara duk halin uwarsu suka ɗauko, ga su da wulaƙanci ba kaɗan ba, suna ji da kansu ko ‘ya'yan shugaban ƙasa iyaka kenan. Bikin Mansura ake yi, inda ta samu ɗan ƙarya irinta, wato wadda ake ƙarya a wajen budurin bikinsu. Abin har ya tsallake ya wuce hankali, an sha ƙarya zuwa kalolin fatittuka da aka yi kamar me. Yau dai ya kasance ranar ini ce, idan ya cika ya batse, gida dai ya cika ya batse da jama'a kamar tauraruwa. Haka aka kasance gidan nan ya cika, gidan inin nan kowa yana so ya ga me za a yi, kowa zai ci mai kyau ya sha mai kyau, ko babu komai ma ai an kashe ƙwarƙwatar idanu wajen kallo. Allah sarki. Mata ga su nan, ni ma dai ɗan Hamza ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai da na je wannan taro na bikin, duk da dai gayyace-gayyacen da aka yi ɗin bai zo ta kaina ba, amma na je domin samo labari kuma in sha kallo in kashe kwarkwatan idanuna. To lallai kam yau dai zan sha kallo da labarin da zan kawo muku. In na sha kallo na na kashe kwarkwatan idanuna, ko kuma sai in zo in labarta muku. Don haka nake cewa sai ku bani aron na zomayen ku wajen sauraro.
Harabar gidan dai na fito inda jama'a suke, na ja gani ma na tsaya a yadda na ga ana ta keta zannuwa, suturu na wannan sutura ta wannan ta wuce ta wancan. Daga can kuma na hango wata haɗaɗɗiya dan ƙarerriyar mota ta zo ta danno kai cikin harabar gidan. Ni dai ban tsaya ba, ban tsaya na yi ƙauyanci ba, na ce kan ubancan ga irin ta nan, bari dai yau na ga uban da zai fito a motar nan. Ina tsaye dai ina kallo baki buɗe. Wani haɗaɗɗen gaye ne direban ɗin ya fito, yayin da ya zagayo ɗaya ɓangaren ya buɗe. Wasu santala-santalan ƙafafuwa ne suka zubo ƙasa, wanda suka sha adon ƙunshi na fulawa. Suna sanye ne cikin wani haɗaɗɗen takalmi dogo mai tsinin dunduniya. A hankali aka dira ƙafafuwan ɗin a kan ƙasa kamar mai tausayin taka ƙasar. Wannan haɗaɗɗen gayen ya miƙa mata hannu, kana ta kama, sannan ta tura ta fito, ya tura ƙofar motar ya rufe. Subhanallahi, subhanallahi, ni ɗan Hamza ban san lokacin da baki na furta subhanallahi ba, sai dai kawai na ce kai, wannan yarinya Allah ya mata baiwa ta kyau. Gashi dai ina kallon fina-finan Hausa, ina kallon fina-finan Indiya, kai har ma da na Larabawa. Da na Larabawa duka, amma ban taɓa cin karo da mai kyau irin na wannan yarinya ba. Jikinsu na koma na ƙarewa kallo, wadda a halin da ake ciki zan iya cewa anko suka yi ita da mijin nata. Wasu irin kaya ne masu shegen kyau, wadda ni kaina ban ma san sunan kayan ba bare na gaya muku. Gaba ɗaya jama'ar da suke wajen hankalinsu ya juyo ya raja'a ne akan kallonsu. Don har wani irin turereniya muke yi ne da mutanen da suke layin don sake ganin kyakkyawan fuskar matan nan na an da angonta. Can sai na hango Hassana da Usaina da Maimuna sun kwaso da gudu sun zo sun ci kwikwiyo namijin, suna ta tsalle suna kiran yaya yaya, sai ka ce wasu ƙananan yara. Can na ga amarya ta taho ta ce, yaya Khalil, yanzu kake tafi ne? To barka dai, barka da isowa babban yaya. Gaba ɗayansu ya ce, yawwa ‘yan ƙannena, yau kwalliyar ta fita kullum yi muku kyau, sai ka ce ku ne amare, ga antinku ba ku gaishe ta ba. Gaba ɗaya suka juya suka kalli Suhairar yayin da suka watsa mata muguwar harara suka ce, ina gajiya. Murmushi ta ce lafiya lau. Wannan murmushin da ta yi na yaƙe ɗin wanda ya daɗa ƙara fito da kyanta. A gaskiya Allah ya zuba baiwarsa akan wannan bebin. Ni dai ban san ya na kasance ba, kuma ban gushe ba, ina nan ina ta kallon ta har suka shige ciki suka bar ni a tsaye a wurin. A nan ƙarshe tsayuwa ya gagara, zama kawai nai na koma cikin gida da na miƙe na shige na bi su a baya, kasancewar gidan cike yake da jama'a, kowa harkar gabansa yake. Ɗakin Hajiya Na'ima na ga sun zube a gabanta. Hajiya, ina wuni? Lafiya lau Zuwairat, kuna lafiya? Yaya kuka je kuka iso? Ya kuka bar gida? Lafiya lau Hajiya. Ya kuka ji da taro? Taro alhamdulillah. Khalid ma ya gaishe ta, suka ɗan taɓa hira irin ta uwa da ɗa. Kannan kan da Zuhairar na sunkuye tana mai matuƙar jin kunyar surukarta. Hajiya ta ce, Khalid, ka raka ta ɗakin Hajiya Sakina ta yi mata gaisuwa mana. Allah ya sanya alkhairi, kaga sai ta yi zamanta a wajen su Hassana, ina ga kamar za ta fi sakewa. Ya ce to Hajiya. Daga nan ne zan wuce ofis, in na dawo da daddare zan zo na ɗauke ta. Sai ta zauna a nan. To Allah ya kiyaye hanya, sai ka dawo. Amin. Hajiya, na gode da addu'ar ki. Khalid ya kawo ta shashin Hajiya Sakina ya ce in ki shiga, kin ga taron mata ne. Ba zan so na tsallaka su ina kallon su suna kallo na ba. Ba wani abu aiko? Ta girgiza kai, babu komai. Haba Suhairat, menene? Dan Allah ki saki ranki, ki yi murmushi domin ba na son ganin damuwarki. Dole ta saki ranta ta ɗan murmusa ce, yauwa baby, na shiga sai na dawo ko. A ɗarare ta shige ta risina gaban Hajiya Sakina ta ce, ina wuni Hajiya? Wata muguwar harara ta watso mata.
Ta ce, "Waye ya gayyace ki bikin 'yar gata kuma Mansura?" Ta ce, "Mansura 'yar gata, a ce wata tsintacciyar mage wadda ba ta da kowa, ba ta da dangin iya bare na baba ta zo biki, daga ita sai shegen ƙannanta." Mansura ta faɗo jikin babanta. Babarta ta ce mata, "Wallahi Hajiya, ni dai an cuce ni, bikina guda ake yi, amma wai har da karuwa mai yawon dandi za ta zo bikina." Ni kaina ɗan Hamza da nake tsaye a wajen sai da na ji kaina wani mugun sarawa don jin wannan batu nasu. Ai tsayuwa ya gagare ni, dole sai da na nemi wuri na zauna saboda jiri da na je yana ɗiba na. Hassana da Usaina suka ce, "Ai wallahi duk yaya ne ya je cuce mu, ya ɓata mana zuri'a. Duk gayunsa da kyansa, kuɗi da ƙwarjini, duk inda yaya ya shiga farin jini yake da shi a wajen 'yan mata, amma wai ya rasa wadda zai auro sai karuwa mara iyaye wadda ba su da galihu, ba a san asalinta ba." Maimuna ta ce, "Ai yaya ya riga ya cuce mu, ya haɗa mana zuri'a da haihuwar titi." Hajiya Sakina ne ta taɓa zancen tare da cewar, "Yau ai babu komai, ya ɓace ai, ba shi kenan ba, ko babu komai dai ya ɓata martabar gidanku." Tunda suka fara magana a wurin su Haira tana durƙushe sai faman gunshekar kuka take mai ban tausayi. Ga jama'a sun yi dafifi a kanta, kowa ya tsaya yana kallon su Haira tare da abin da ƙannen mijinta da uwarsu suke ta faɗa a kanta. Allah sarki. Tausayi ne ya mugun kama ni, duk da dai ban san su Hairat ba, hasali ma ni ban taɓa ganin ta ba sai a yau. Ni dai kawai ta shiga raina ba kaɗan ba, ji na ina ƙaunanta. Da kakkiyar zuciya ne na ji ta zo mini, sai kawai na miƙe na danna kai cikin mutane, na shiga na kama hannun su Hairat, na miƙe na jawo ta muka yi waje. Ina jin su suna ta cewa, "Wannan kuma waye mai shegen shishigen tsiyan nan?" Ni dai ban tanka musu ba, na fito da ita waje. Can da na ga mun fito babu kowa, muka zagaya ta gefe guda, akwai ɗan ciyayi mai taushi, wato grass carpet. Ta kalle ni ta ce, "Yauwa, na gode." Na ce, "La, babu komai wallahi." Ta ci gaba da share hawaye, inda na fito da hankicif na miƙa mata ta goge hawayen ɗin. Ta ce, "Ki yi haƙuri yar uwa, halin rayuwa kenan, babu inda baya kai mutum, yau gare ka, gobe ga wani naka. Duniya ce juyi juyi." Kwaɗo da ya tsinci kanshi a ruwan zafi ya ce duniya juyi juyi, wata rana in ta juye ba za ta juye ba wata rana. Kin ga kenan duk abin da kike gani yayi farko to yana da ƙarshe. Duk kuncin da mutum zai shiga ko jin daɗi, to wata rana fa sai labari. Ta yi murmushi yayin da ta ɗago ta kalle ni. "Na gode ɗan uwa da kulawarka gare ni." Ni ma na kalle ta na ce, "Da Allah yar uwa, kar ki damu, ina so za ki ɗan gutsura mini guntun labarin ki kaɗan, wato ina nufin tarihin rayuwarki, ko ina da ɗan wani taimako da zan iya baki ki fita daga cikin ƙangin dangin miji da kike ciki a halin yanzu." Cikin mamaki ta juyo ta kalle ni ta ce, "Allah sarki, kai ko bawan Allah ɗan jarida ne kai ko kuma me? Daga haɗuwa yau ɗaya sai ka so ka ji labari na?" Na yi murmushi na ce mata, "Kin san haka Allah yake ikonsa, lokaci ɗaya akan mutum sai ka ga ya haɗa jininku ya zo ɗaya. Wallahi tun shigowar ku gidan nan ke da mijinki sai na ji kawai kin shiga raina, ina ƙaunar ki. To ganin abin da ƙannen mijin nan naki suka yi miki da uwarsu ne sai ya tayar min da hankali na ba kaɗan ba. To shikenan, kada ki damu, idan har kika gaya mini labarin ki, na san dai ba zan rasa abin da zan yi ba, ta iya yiwuwa ina da wani abin da zan iya taimaka miki da shi na kan matsalolinki. Kuma cikin ikon Allah idan na taimaka miki sai ki gani ko da da shawarwari ingantattu ne ko addu'o'i, to Allah sai ya yi miki matsalar ɗin." Haka ne. Cikin takaici na ga ta dube ni ta ce, "Ɗan uwa kenan, duk da dai ban san wane ne kai ba, a gaskiya matsala ta babu mai iya yi mini maganinta." Da sauri na tare numfashinta da cewar, "A'a, a'a, a'a, haba yar uwa, sai ka ce ba musulma ba. A duniyan nan ai babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A duk halin da kake ciki Allah yana sane da kai kuma yana sane da ke ma, shi zai yaye miki duk wata damuwa. Ta yi murmushi ta ce, "Haka ne, don Allah ɗan uwa, idan babu damuwa ka bar wannan tambayar ɗin." Ce, "Ba zai yiwu ba, in dai har Babu damuwa, ke ma ina so in san wace ce ke. Shikenan. Farko ni ma zan so in san wane ne kai tukunna. In ce ni? Ta ɗaga kai alamar ya na yi murmushi, na ce to shikenan. Ni sunana Adda'u Hamza, wadda kuma aka fi sani da Bin Hamza. Wata irin jin daɗi da farin ciki ne na ga ya kama ta tare da cewar ai daga jin hakan ta manta da cewar matar aure ne ita. Oho, wani uban tsalle da ta daka ta ci kwaikwayo ne ta rungume ni. Kai, ai a lokacin ban ma san a ina nake ba, a mace nake ko a raye ne a duniya ne, oho. Dan Allah da gaske kai ne Bin Hamza makarancin littattafan soyayyan nan? Na ɗaga kai na ce ƙwarai kuwa, domin magana ba zai yiwu ba. Da ƙyar na samu na ƙwace kaina daga gare ta na ja gefe tukun. Tana riƙe da ni gam tare da cewa alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna min Bin Hamza, don wallahi ne ma ina son ganin ka a rayuwa. Kuma kar ka damu, a halin yanzu zan warware maka labari na daga farko har ƙarshe. Kuma ni Bin Hamza na yarje maka ka ba da labari na daga farko har ƙarshe, inda zai fantsama a cikin duniya kowa ya saurara, ya zamo ishara ga wasu. Na ce kai yar uwa, na gode kuwa sosai. A halin yanzu yaushe ne zaki bani labarin naki? Ta ce kaga nan da gidan mutane muke, kuma labarin ba zai yiwu a nan ba, don muna buƙatar nutsuwa, ko ba haka ba? Don haka Bin Hamza ka yi haƙuri. Jibi inda lokaci ka zo gidana zan baka labari na tun daga farko har ƙarshe. To ai kuma kin ji tsiyar kenan, ni fa ban san gidanki ba. Ai wannan ba abin damuwa ba ne Bin Hamza. To shi kenan, zan baka adres ɗin gidana. Kai zan ma turo direba ya ɗauke ka kawai. Na ce oke, to babu damuwa. Yayin da na miƙa na yi godiya ga Allah. Inda daga nan kuwa ta miƙa mini katinta muka yi canjin lamba. Abin mamaki, kiran sallar magariba muka je, lokaci ɗaya muka miƙe gaba ɗaya. Hajiya Na'ima muka koma ɓangarenta. Daga nan kuwa na ji Hajiya Na'ima tana cewa haba Suhairat, ina kika shiga ne tun ɗazun ko abinci baki ci ba? Cikin jin nauyi ta ce wallahi mun zaga baya ne muna hira. Ta ce oho, to bari na sa a kawo miki abinci. Laminde inda ta fito da hanzarinta ta zube gaban uwar ɗakin nata ta ce Hajiya gane. Yauwa Laminde, ki shiryo wa Suhairat abinci. Da hanzari Laminde ta tashi ta kicin domin haɗo mata, inda kulolin abincin suke jere. Waina, sinasir, funkasau, alkubus, soyayyen kaji da kuma lemun gwangwami da na kwali. Kai abinci dai kala-kala. A zuciyata ne ɗan Hamza na ce lallai kam masu abun nan, masu abu da abinsu sun ji daɗi. Hajiya Suhairat ta ce Suhairat, ki mai da kai ki natsu ki ci abincin nan, don kin san mijinki yana kan hanyar dawowa yanzu. Ta ɗari suna tare da cewar to Hajiya na gode. Hajiya ta miƙe ta koma falo wajen baƙinta ta ce to Hadiza, matso mu ci abinci. Ni ma ɗan Hamza da kaina ina gefe, Hajiya sai da ta sa aka haɗo mini garan girki mai kyau. To, ai kuwa ban yi na fulanin ba, haka na karɓa na zauna a wajen na ci na na. Dan da farko kam na so na yi na fulanin, amma da na ga ta hayayyako kamar za ta da kyan sai na ce to mai da wuƙar, mai da wuƙar, in dai abinci ne zan ci. Ta yi murmushi tare da cewar ko kai fa, haba ɗan Hamza, ai kai namu ne a ko'ina. Muna ci abinci tana ci muna hira. Khalid ne ya sallama ya shigo, a gaban matarsa na ga ya zauna ya dararrashe. Kawai na ga hannun da Gutsiri sinasir ɗin nan za ta kai bakinta, tuni ya riƙe hannun, na ga ya kai nasa bakin. Cikin shagwaɓa na ji ta yi ‘'yar ƙara. Shi ne kawai sai ka cije ni? A'a, wallahi ne sai na rama. Ta kama kokowa kice kice da hannunsa. Ni dai ban aune ba, sai kawai gani na yi ta dire kan cinyarsa yana tura mata harshensa a bakinta. Rama cizon naki. Ai kuwa a nan dai gaba ɗaya kunya ta kama ni, inda na yi saurin miƙewa na nufi barin ɗakin ɗin. A nan ne Zuhairar ta tuno ina ɗakin, sai na ga ta tura Khalid ta ce, "Haba, haba, haba honey na, ta ya za ka korar mini abokina?" Ya kai dubansa a gare ni. "Oh sorry, da Allah ya haƙuri, dawo ka zauna. Honey, baka san shi ba ko? Makarancin littattafan Hausan nan ne, wato makarancin littattafan Hadiza Salisu Sharif ɗin nan. Da Allah ki ce makarancin littattafan antinmu Hadiza ya kenan. Amma gaskiya na yi farin ciki da kuka haɗu da shi, saboda kullum cikin sani yawo take yi a kasuwa ina nemo mata littattafan kasabi. In na samo kuwa a ranan babu bacci. Haka za ta ɓata lokaci ta yi ta sauraron labari." Ni dai sai na daina yi murmushi kawai tare da cewar na gode wa Allah. Hajiya ne ta shigo. Khalid ya kalle ta ya ce, "Hajiya, mu za mu tafi. To ka san gobe fa kai amarya, don haka ka kawo ta da wuri." "Haba Hajiya, komai wai sai dai kawai ku zo ku yi ta wani abin nan, kai amarya ma? Ba dan Allah, ba zai yiwu ba, ta kwanta a gida ta huta kawai." Hajiya ta ce, "Kai dai ka fiye neman magana, daga gobe ai shi kenan, don haka ka yi haƙuri kawai, in dai ba so kake a yi ta mata surutu da hayaniya ba." "Shi kenan Hajiya, sai gobe." Ya miƙe ya gaba yayin da Suhairat ta risina wurin surukar nan nata. Hajiya, to Hajiya, mun tafi, sai goben. "To Suhairat, ki gaida ƙannunan ƙannan ki, in yi ina yo miki waya." "To na gode ne ma." Bayan ta na biyo na fito. Suhairat, to sai jibin kenan ko? Dan ni dai gobe ba zan zo nan gidan ba. Ta ce, "Haba dan Allah, ka yi haƙuri ka zo, saboda in kana nan nema zan ɗan fi sakewa a gidan." Na ce, "A'a, a gaskiya ba zan bi iya wannan yanayin ba. In na zo hakan tamkar akwai takurawa." Ta kalli Khalid wadda ya sha gabanmu yake tafiya, ta ce, "Honey, ka ji ko? Wai ba zai zo gidanmu ba." Ya ce, "Haba dan Allah, ta ya za ka yi mana haka ɗan Hamza? So kake ta je ta yi ta mini rigima a gida ko? Ni kuma na kasa samun kanta. Mutumiyar taka ce, ‘yan rigima ce. Don Allah ka yi haƙuri ka bi mu, sai mu sauke ka." Na ce, shi kenan. Na ce, "Ku yi haƙuri don Allah Khalid, kun gani idan na ce zan bi ku, mutane suna nan suna jira na. Kawai ku yi haƙuri, jibin ma haɗu." "Oke, to shi kenan, babu wani abu. Zan turo jibin a ɗauko ka sai ka zo har gida ko?" "To na gode." Daga nan muka yi sallama da mijinta, ya buɗe mata mota suka shige, ja mota suka yi gaba. Ni kuma ina ɗaga musu hannu har suka fice daga gate ɗin. Ya kasance yau ranar Litinin ce, ranar da muka yi alkawari da su Hairat kenan, don haka da wuri na tashi na shirya, inda ya kasance na gama shirya na 11 daidai. Lallai wannan kenan so min taɓe kenan farko daga littafin Maraici wadda Anti Hadiza Salisu Sharif ta rubuto, wadda kuka fi sani da Bin Hamza kuma ya karanto muku shi. Da misalin ƙarfe 11 daidai yarinyar gidanta ta shigo ta ce min an aiko mu. Kati ta miƙo mini. Ina duba katin ɗin sai na ga sunan su Hairat da mijinta, wato direban su, sun iso kenan suna jira na. Na ɗaga kai na duba. Shi kenan, to babu damuwa. Ina fitowa. Ni ma da na gama shiri na, na tafi na bar Salisu da kuma Shamsu a shago tare da Zubairu Zidret inda suke taya su hira, inda na bar musu sallahu su kula da shago da kyau, su yi duk abin da ya kamata. Ni dai zan tafi. A zahar na yi kuma sai ku nemi abin da za ku ci, don yau ni ba zan ɗauki nauyin kawo muku abinci ba.
Kuma dan yau zan daɗe, ban ma san lokacin dawowata ba. Idan kuma na yi baƙi, sai ku ce musu sai dai gobe su dawo, dan yau kam babu lokaci. To, a dawo lafiya. Na fita harabar bakin shago da sauri, na ga hango direban ɗin. Ina fitowa ya risina ya gaishe ni, sannan ya buɗe min motar na shiga, ya ja muka tafi. Tafiya muka yi ba kaɗan ba, sannan muka iso Sharaɗa NNDC quarters, inda muka nufa kenan. Na ga yadda muke ta wuce wurare ba kaɗan ba, haɗaɗɗun gidaje. Daga gani nan dai unguwar isassun mutane ne. Wani haɗaɗɗen gida muka dosa, inda na gaya muku wannan gida ka. Na ga mai gadin an matsa hon, ya zo ya buɗe, da sauri muka shige ciki. Wasu irin manyan furanni ne a hanya gefe da gefe, da irin shukokin nan masu fulawa sun yi lup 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 da su. Tsakiya kuma titi ne inda muka wuce. Muna ta tafiya har dogayen fitilun da aka dasa su a cikin fulawowin nan. Tsarin wajen nan kamar ba a Najeriya mu take ba. Mun yi tafiya mai ɗan nisa, sannan na ga direba ya ja tunga ya tsaya. Ya fito ya buɗe mini ƙofa, ni ma na fito. Yana gaba ina biye da shi a baya kamar wani jela. Wata danƙarerriyar ƙofa ne na ga ta buɗe kanta da kanta, muka shige ciki, ta sake rufe kanta da kanta. Wani ƙaton falo na gani wadda ya sha fararen tile da marble, ko ina sai ƙyalli yake ta yi da ɗaukar ido ba kaɗan kaɗan ba. Gefe ɗaya na hango wani ƙasaitaccen lambu mai kayan marmari fal, ga kuma swimming pool. Daga gefensa wani ɓangare ne da na kalla sai na ga ashe shashi ne na mai gidan. Ɗaya ɓangaren da muka shiga kuma wadda ya kasance shine shashin su Hairat ɗin. Makekin falo ne wadda ya mugun ƙawatuwa da haɗaɗɗun kayan ƙyale-ƙyale na zamani. Ai ko kuna gani kun san wannan kayan daga ƙasar waje aka yi odar su, domin babu irin su a Najeriya. Wata yarinya ce wadda da alamar dai mai aiki ce, ta yi mini sannu da zuwa, ta gaishe ni. Direban ya ce, "Yauwa, da Allah ki kai ta wajen anti ki gaya mata. Ayya, ki raka shi wajen anti sai ki mata bayani, gashi nan an ɗauko shi." Ta ce, "To shi kenan, mu je." Daga nan muka kama wani hanya. Ni ɗan Hamza na ce, "Subhanallah, subhanallah, kai lallai kam a nan ake wani abu wai haɗuwa." Falon nan ya yi mugun haɗuwa da sanyin AC ba kaɗan ba, inda yake ta tashi ga wani daddaɗan ƙamshi da yake tashi. Wata kyakkyawar budurwa ne na ganta a kwance a cikin wata lintsimemiyar kujera, tana ta wasa da wata tsadaddiyar haɗaɗɗiyar waya a hannunta. Na ce, "Tsarki ya tabbata ga wadda ya halicci wannan kyakkyawar yarinya." Kamar su ɗaya da Suhairat, banda Suhairat ta fi wannan yarinya girma da sai na ce ita ce. Mai aiki ta durƙusa gabanta ta ce, "Ga baƙon anti." Budurwar nan ta ɗago ta kalle ni, "Oh, sannu da zuwa, ga waje zauna." Ta nuna mini kujera har da risinawa ta gaishe ni. Ni kuma kai ya horo an girmama ni. Ta juya gefe ta kalli mai aikin ta ce, "Indo, da Allah ka masa ɗan abin motsa baki na saukar baki mana." Indo ta amsa da to, ta juya ta fita. Budurwar nan ta kallon cikin fara'a ta ce, "To bari na shiga ciki sai na turo maka antin ko?" Na ce, "To na gode." Ta buɗe ƙofar ta shige ciki. Ni ko ɗan Hamza na sake baki ina kallon ya lala. Inda har ta dawo, Indo ta ja teburin zuwa gabana, ta rinka fito da abubuwa ba kaɗan ba ta haɗa mini su. Sannan ta haɗa komai, kai babu ma abin da bata haɗa ba. Idan na ce zan tsaya muku bayani, ai sai in ɓata lokaci. Ta fito da komai kala kala ba kaɗan ba ta jera mini. Ban tsaya kallo ba. Can ina nan har ƙofar ɗakin ta buɗu. Hakan ne ya sa ni ne saurin ɗaga kai. Suhairat ce na ganta sanye da wani haɗaɗɗe rantsatsen boyel a jikinta, yayi mugun kyau. Tana zuwa da sauri ta ce, "Barka da zuwa, sannu da zuwa. Da Allah ka yi haƙuri, na ɓata ma lokaci ban fito da wuri ba ko?" Na yi murmushi na ce, "Babu komai, kada ki damu. Da fatan dai baka yi fushi ba." Na ce, "Haba da Allah, babu komai. Jiyan nan ne ma na dawo ne na tarar da ƙannena ne suka zo hutu daga makaranta inda suke karatu a can ƙasar Holland." In ce, "Wai wai wai, Kai, lallai kan a nesa suke karatun su har Holland. Ai dama a can muke da zama ni da honi na da su saboda karatun nan namu. To ni da na gama ne shine muka taho muka bar su, amma su ma sun kusa gama. Na ce, Allah sarki. To ya sunanta? Macen sunanta Nazlat, namijin kuma sunansa Sudes. Na ce, kai, amma dai gaba ɗaya sunayen nan naku akwai daɗi. Ta yi murmushi ta ce, haba ɗan Hamza, ya baka ci komai bane dan Allah, ka ci mana kafin mu fara labarin, sai mu gama da wuri ko? Ta buɗe mini komai na fara ce muna yar hira. Aka buɗe ƙofar aka shigo tare da sallama. Nan muka amsa sallamar. Khalid ne tare da wani kyakkyawan saurayi, ko da ban san shi ba na san dai shi ne Sudais ɗin domin kamannin su ɗaya. Shi ma ya risina ya gaishe ni sannan ya wuce cikin ɗaki. Khalid kuwa ya zo muka gaisa sannan ya ce, a'a, ka ce ɗan Hamza ne a gidan namu, to barka da zuwa, barka da zuwa. Muka gaisa da kyau. Daga ɗaki Nazila ta fito da gudu ta durƙusa kusa da Khalid. Khalid ta durƙusa tana masa gaisuwa. Sai dan Allah ya ina ice cream ɗin nawa? Ya ce roba ɗaya ne kawai na siyo, shi ma Sudais ya nuna mini zai sha, shine na bashi. Ta kama kumburo baki da wani tsalle-tsalle na shagwaba. Haba dai, nan da nan nema na san lalle kam akwai shagwababbiya. Haba Nazilat, jiya jiyan nan fa kuka dawo, mura kike fama da shi, ko sauƙi bai yi ba, amma ki kama shan abin sanyi. Su ya ce da Allah man ka rabu da ita kawai, muna da wajen zuwa fa, kar ta ɓata mana lokaci. Nazilat ta sake magana, man ai ka gan shi ko, wallahi zan dake shi. A yi haƙuri yaya, gaskiya man ne ba zan haƙura ba, ne ma sai an sai mai ce ok Nazilat, ai dole sai kin sha ice cream ɗin nan, kuma kin ga fa mura kike ta fama da shi, ki je durowa ki ɗauko 2000 sai direba ya kai ki ki siyo. Yawwa man, na gode. A nan ne Suhaira ta yi magana, haba honi, ta ya za ka yi za ta saya ice cream har na 2000, me za ta yi da shi? Ta ce rabu da ita mana, ba sai ta shanye ba, in bai mata ba ba shi kenan ba, kuma muddin baki shanye ba sai na yi miki bulala, ɗauko mayafinki mu tafi tare. Tare suka fita da Khalid da Sudais da Nazilat, inda aka bar mu biyu, yayin da Suhaira ta fara bani labarin su kamar haka. To wannan kenan farko so min taɓe daga cikin littafin Maraici, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutowa da Hadiza Salisu Sharif, inda ne kuma ɗan Hamza na karanta muku shi. Haka zalika na ce cewa ai sauraro lafiya, kana kuma ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Kun ji farko somin taɓi inda labarin Maraici ya fara ɗaukan zafi. To yanzu ɗan Hamza ke cewa mu kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai. Mu je zuwa kuma a cikin littafin Maraici domin jin yadda za ta kaya da yadda labarin Suhairat da ƙannanta zai kasance. Ni dai ɗan Hamza ba ni da abin da zan ce, sai dai kawai in ce mu je zuwa. Na yi gaba, sai kun zo cikin littafin Maraici. To wannan kenan. Muna nan dai a cikin littafin Maraici, littafi na ɗaya. Littafin da Anti Hadiza ta zauna ta rubuto shi ne ko ɗan Hamza na karanta muku shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Dama farko kenan inda za mu ji labarin Suhairat. Don haka ɗan Hamza ke cewa ku kasance tare da Anti Hadiza Salisu Sharif da kuma taskar ɗan Hamza a cikin littafin Maraici. Farko dai, sunana Suhairat, kakannina Larabawa ne na wajen uwa da na wajen uba, don haka muka gado tsabagen kyau a wajensu. Hajiya Nadiya ita ce kakarmu ta wajen uwa, ‘'ya'yanta huɗu ne, biyu mata biyu maza. Abdullatif shine babban ɗanta, sai Abdul Jabbar, sai kuma Sakina, sai ƙaramar su Najawa. Ikon Allah dai baya ƙarewa, ko dan dai Najawa ta kasance ita ce autar mu, sai ya kasance tamkar ita aka tattara wa kyawun gaba ɗaya aka saka mata.
Tana da matuƙar kyau sosai, duk ta fi ‘'yan uwanta kyan fiska. Haka zalika dogon gashinta sai ta nannaɗe shi saboda tsawonsa. Yayarta Sakina ta yi aure, amma ba a ƙasar su ta yi aure ba. Tana zaune ne a ƙasar su mijin nata. Ita kuwa Najawa, Allah ya haɗa ƙaunar su ne da wani ɗan maƙocinsu da suke son junansu kamar me. Ganin sun daidaita kansu ne, sun amince da junansu, iyayensu suka yi musu aure. Soyayya ta bunƙasa a tsakaninsu sosai da sosai, suna son junansu, suna ji da junansu, don haka ne har sai da ta kai su ga yin aure tsakani. Ana haka kuma suka tare a kusa da iyayensu, kowa a cikin ƙoƙari yake ya ga farantawa abokin zaman sa rai. Zaman su sai zamo abin sha'awa da burgewa ga kowa. Ana cikin haka zaman su mai daɗi, Najawa ta samu ciki. Nan ne fa mijinta ya shiga tattali da tarairaya da ririta ta kamar zai goya ta. Nan fa ya shiga bata kulawa ta musamman. Ranar da naƙuda ta kama ta, bata jima ba ta haife ni. Subhanallahi, ai na zo duniya cikin jin daɗi da gata wadda kowa a dangin nan sona yake saboda tsananin kyawu da nake da shi, har ma na fi iyayena da kakannina kyau ɗin. Ana jibi suna, yayarta Sakina ta zo, lokacin ita ma tana goyon ‘yarta mace mai shekara 1 da haihuwa. An sha bidiri iya bidiri har da bure ɗaya ranar suna. Na tashi cikin gata da so da ƙauna irin ta iyaye da ‘yan uwa. Abbana yana matuƙar sona, ya sangartar da ni sosai. Da yake ni yarinya ce mai matuƙar wayo da tsananin tambaya, gani da bin ƙoƙofi akan ko menene na gani sai na tambayi abbana. Tun usuli yaya aka yi aka samu abu, haka zalika kuma ta wani ɓangare abu kaza ya fara da dai sauransu. Zan yi ta bincike tun farkon abu. Shekara ta 2 da haihuwa, bakina ya buɗu sosai, surutu na kamar mai cin kafar kare. Allah ya ban ƙwaƙwalwa kamar mai kyau, duk wani abin da nake yi to lallai kam ko na ji shi zan ɗauke shi a kaina ba wasa. Haka na kasance ana koya mini abu ba a daɗewa na ɗauka. Ganin yadda na kasance ne yasa abba na ya sa ni a wata haɗaɗɗiyar makaranta mai shegen tsada. Nan da nan bakina ya juye da iya Turanci da Larabci. Hausa tana nema ta gagare ni gaba ɗaya. A kullum in abba na zai tafi ofis, da ni yake tafiya a kai ni makaranta. Sai ya kai ni tukunna har ajin mu, sannan zai fito tafi ofis ɗinsa. Idan aka tashi daga makaranta kuwa, mama na ce za ta zo ta ɗauke ni. Duk ranar weekend kuma a gidan kakannina nake yi, na wajen uwa ko kuma na uba. A nan ne zan yi ta zuba musu surutu da sangarce na a wajen su, wato uwa ba kwaɓa, uba ba harara. A gaskiya iyayena suna matuƙar ji da ni, sun nuna mini gata da kulawa. Na taƙaice maka labari ɗan Hamza, sai da na shekara 5 a duniya sannan mama na ta sake haihuwa, ta haifi ya mace mai kama da ni, sunanta Nazilat. Na ɗauki son duniya na ɗora akan Nazilat. Idan tana kuka, kafin mamanmu ta ko kuma mai renonta ta zo, tuntuni zan ɗauke ta, na ɗauki fidarta na ƙaƙaba mata a baki. Haka mahaifinmu suka ci gaba da kulawa da mu cikin so da ƙaunan juna. Nazilat dai ta kan tana girma kuma kamanninmu da ita suna ƙara bayyana. Duk wani abu na mahaifiyarmu ya wadata mu da shi, dan ni ba zan iya kimanta maka yawan suturinmu ba a rayuwa. Kasancewar abbanmu komai idan ya gani zai saya mana, kayan wasa kuwa ɗaki guda muke da shi. A gaskiya iyayenmu sun nuna mana gata, kuma mun taso cikin so da ƙauna, mun shaƙu da juna ba kaɗan ba. Babu ma kamar ni da yake na sangarce da yawa, koyaushe ina leƙe jikin abbana ko a falo. Idan mama da abba suna zaune, Nazila tana wasan ta, to ni fa lallai sai dai na tafi cinyar abbana na zauna ina ta zuba masa hirarrakin makarantar mu. A lokacin kuma ina firamare, Nazila tana da shekara 3 aka haifa mana ƙane Sudes. Allahumma salli ala, ai kuwa Sudes ya ga gata a wurin kakanni ba kaɗan ba, baya ma ga iyayenmu, baya ga kuma yayunsa. A ranar suna aka sha shagali, yayar mamanmu ta zo daga ƙasar da take aure, lokacin 'ya'yanta huɗu da babansu, wadda ta taɓa bani shekara da babbar cikinsu wadda ta bani shekara 1, sai 'yan biyu da autarsu ita ma mace. Haka ya kasance. A lokacin saboda ƙarancin shekaruna ba zan iya riƙe sunayensu ba. An sha hotuna, sai dai kuma ba kaɗan ba, sai da aka ci manyan abubuwa, sai da aka cika manyan albam guda uku da manyan hotuna a cikin a ranar sunan su kuma tare aka ɗauke mu da 'ya'yan maman nan namu da abbanmu da 'ya'yan mama, wato Abdul Jabar da Abdul Latif, sai yayarta mace da kuma kakarmu Hajiya Nadiya, har ma da iyayen abbanmu.
Kai dai Bin Hamza, hotuna kam dai an yi su iri-iri ba kaɗan ba na tarihi, kamar an san wani abu zai faru aka yi hotunan nan na gaya maka. A gaskiya 'yan uwan mamanmu suna matuƙar santa, domin mu kanmu a yanda suke nuna mana ƙauna kamar me. A lokacin 'ya'yanta maza, yayunta maza kai duk sun yi aure, ba su haihu ba, amma komai suna yi mana komai kamar mu kaɗai ne 'ya'ya. Haka zalika ma yayar mamanmu tun da daga inda take aure takan yi sayayya mai yawa ta aiko mana koyaushe. Shekaran su des ɗaya abbanmu ya taho da mu daga ƙasarmu na haihuwa zuwa ƙasar Najeriya, inda ya ƙera mana gida mai kyau muka zauna. Ni kaina baka ga yadda aka shirya mini ɗakin baccina ba, kamar me domin haɗuwarsa. A lokacin da na shiga secondary school sai ya sama mini wata makaranta na ci gaba da karatu na. Gaskiya makarantar tana da kyau da tsada sosai. Ina secondary school aji ɗaya lokacin kuma ina da shekara 10, Nazila tana primary tana da shekara 5, Sudais kuma yana shekara 2. Maganar gaskiya Bin Hamza, ba zan iya fasalta maka rayuwar jin daɗi da so da ƙauna da kulawa da shakuwa da na yi a gidanmu ba. Haka zalika a lokacin ba mu san kowa a Najeriya ba, kuma babu wanda ya san mu. Yar tsohuwar da abbanmu ya ɗauke ta take kula da mu muna kiranta da iya, sai direban da yake kai mu makaranta, sai kuma yaron gidanmu mai wanki da guga, sai kuma mai gadin gidanmu. Cikin ikon Allah a tsakanin 'yan uwan mamanmu da dangin babanmu babu wanda ya taɓa zuwa a sabon gidanmu na Najeriya. Haka muka kasance muna rayuwarmu a Najeriya, amma mu dai muna zuwa ganin gida can, amma dai rabon da mu haɗu da yayar mamanmu tun ranar sunan su da lokacin da aka yi hotunan nan, to ba mu sake ganin ta ba. Bin Hamza, ba zan taɓa mantawa da wata rana ba a rayuwata. A lokacin ina aji 4 a secondary school, kaga dai daga lokacin ina da shekara 14 kenan. Abbana da mamana suna zaune a falo yayin da Nazilat take da shekara 9, inda na mai da hankali na akan TV kenan ina game. Sudais kuma ɗan shekara 6 ya yi ɗaiɗai akan kafet, sanyin AC yana ratsa shi, yana ta faman sharar bacci. Na shigo a gajiye da yake daga makaranta na dawo, na zube a kujera tare da cewar wash Allah. Abba na juyo kalle ne ce, a'a sannu yar Abba, zo mana mu ga aikin da aka yi. Yayi kyau. Na zaro littattafai na daga jaka na karanto masa ayyukan da aka yi mana cikin harshen Turanci da yadda malamanmu suke mana bayani. A haka ne ma na yi masa bayani lokacin yana kaina. Abba na ce, sannun ki Suhairat, insha Allahu sai kin zamo babbar likita a ƙasar nan. Addu'a ta a kullum kenan a gare ki saboda ƙoƙarin ki da kaifin basiranki, kuma ta wannan hanya zaki taimaka wa ƴan uwanki mata. Nazilat ta taso ta dawo wajen mu tare da cewar Abba ne fa. Ya dafa kanta ya ce, kada ki damu Nazilat, ai kuwa ke lo zaki karanta domin ki zama cikakkiyar barista, insha Allahu inda rai sai kun yi karatun nan za ku taka muhimmiyar rawa da babban matsayi. Mama ta yi murmushi ta ce, insha Allahu Allah sai ya cika mana burin mu tunda mun samu 'ya'ya masu hazaƙa da ƙoƙari da saurin fahimta. Na ce, Abba yaushe za mu je gurin su Hajiya ne? Ya shafa kaina ya ce, ‘yar Abba, ko muke jira a yi muku hutu sai mu je ƙasar mu, mu je mu zaga dangi kowa da kowa ya gan ku ku gansu. A wannan lokaci ma sai mun je gidan yayar mamanku domin ba mu taɓa zuwa da ku ba. Nan fa muka yi ta tsalle da murna har muka tayar da Sudais da yake bacci. Wallahi a wannan ranar haka muka wuni da Abba da mama ana ta hira, ko ƙofar waje ba mu je ba, abban mu bai leƙa ba, dama tare muke haɗuwa mu ci abinci da ƙannena da su abban mu da maman mu. Da daddare ma da Abba in ban da hiran karatun da muke yi in na ilimi mai zurfi ba su da wata magana a ranar. Sai 12 na dare muka kwanta, inda Abba muna ɗaki ya raka mu ɗakin baccin mu da yake mu ukun a gado ɗaya muke kwana. Sudais yana tsakiya, Abba da mama suna nan su mana addu'a su ja mana bargo su rufe mana jikinmu sannan su je su kwanta. Ya ce, ‘ya'yana ku yi bacci lafiya, Allah tashe mu rai da lafiya. Tunda Suhairat ta fara bani labari ne ɗan Hamza nake kallo tana ta tsiyayar da hawaye, amma da ta zo nan sai kawai na ji gun shekar kuka da take yi. Da ƙyar na samu na rarrashe ta domin ban san me yasa ta kuka ba. Da ƙyar na iya buɗan bakina na ce, ki yi haƙuri Suhairat, ki sa wa zuciyarki dangana. Jarabawa ce ta babu ta inda Ubangiji baya jarabtar bawansa. Na tsiyaya mata ruwa mai sanyi na miƙa mata, in ki sha za ki samu sa'ida a ranki. Ta karɓa ta sha tare da mini godiya, daga nan ta ci gaba da cewa, Su Abba da Mama suka ja mana ƙofa suka fita suka je ɓangaren su. Iya da ta da yake ita take kwana da mu, ta zo ta shimfiɗa, ta gyara shimfiɗar ta, ta hau katifar ta ta bara bacci. Ƙarfe 2:30 na dare na tashi zan yi fitsari. Da yake toilet ɗinmu a cikin ɗakin mu yake, sai na shiga na fito, na shige tsakiyar su Nazilat da Sudes na kwanta. A nan ne na rinka jin ƙara yana haurowa. Da yake ina da wata ‘yar ƙaramar kyamara ta bidiyo da take maƙale a tafin hannuna tana rikodin na duk abin da ke faruwa, wadda na zo da ita tun daga ƙasar mu. Hajiya Nadiya ce ta bani, wato yayar mamanmu ce ta zo ta kawo mini, sai ta tarar ba ma ƙasar, shine ta bayar a ajiye mini. Da motsin nan yayi yawa, na yi sauri na ɗauko batir ɗinta na sa mata, sai na ɗora ta akan katanga. Da na sa batir na kunna ta, na fara ɗaukan ƙattun mutanen da suke durowa ta katangar gidanmu. Suka gama durowa, na ga sun nufi shashin abbanmu inda suke kwance da mamanmu. A hankali na rinka bin su a baya har zuwa ƙofar ɗaki, inda suka ciro mastaki ɗinsu suka buɗe ƙofar, suka danna kai cikin falon gaba ɗaya, suka sa ƙafa suka tura ɗakin baccin nasu, suka shige cikin ɗakin baccin su gaba ɗaya. Ciki na ɗori ruwa suka ɗoru ciki. Ganin hakan ne yasa a hankali nema ta taga na sa kyamara ta ta bullo ta matsa matsin labulen ɗakin tana ɗauka mini komai ina gani. Na zauna a ƙasa na zabga tagumi ina ta addu'ar Allah ya kare mu daga sharrin waɗannan mugayen mutane. Ƙarar bindiga da na ji ne ta firgita ne, na tashi a razane na banka cikin ɗakin da ƙarfi na da sauri. Ɗan fashin nan guda biyu suka yo kaina suka ritsa ni da bindiga. Abbanmu da mamanmu na gani a ƙace sun kama musu hannu ta baya sun ɗaɗɗaure su. Na kwala wata razananniyar ƙara na kan abbana da mamana ina kuka tare da faɗin, "Abbana, mamana, me kuka yi musu? Don Allah ku yi haƙuri, kada ku kashe mana iyaye. Ko me kuke so za su baku, za mu baku, ku ƙyale su. Don Allah kar ku kashe min iyaye, ku bar su, ko me kuke so za mu baku. Ku tausaya mana, su kaɗai muke da su, kada ku kashe mana iyaye, ku tausaya mana, ku agaza mana, kada ku mayar da mu marayu, ku bar mu da iyayenmu, don Allah mu rayu." Babban yan fashin nan ya kama hannuna ya ce, "Haba baby, gaskiya kina da kyau, kin kasance mace mai tsananin kyau. Ba dan kar na aikata abin da ba shi ya kawo ni ba, ai da zan tafi da ke domin na je na ji daɗin hutawa da ke. Wannan jiki naki mai kyau haka, lafiyayyen jiki haka, iyayenki babu abin da muke nema a gurinsu, kuma ba abin da za su iya bamu. Kawai rayuwansu muka zo mu ɗauka don lokacin tafiyar su barzahu yayi." Na bincike da gudu ne kan abbana ina cewa, "Abba, mai kai musu? Abba, ka ba su abin da suke so, ko me ka ba su, kar su kashe mana ku." Babban yan fashin nan wanda ba zan taɓa mantawa da fiskan shi ba ya ɗauki bindiga ya saita fiskan abbana da mamana, ya sake mishi harsashi ya harbe shi. Nan take jini ya tsartuwa. Da gudu na jikinta ina jijjiga ta tare da gunjin kuka. "Oyo mamana, don Allah ki yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, kada ka kashe mini mamana. Mamana, kada ki mutu, ki tashi, ki tashi, kada ki mutu ki bar mu. Mama, ki tuna fa mu ma ƴaƴanki ne, muna buƙatar ki, muna son taimakon ki. In kika mutu ya za mu yi? Ba mu da kowa a ƙasar nan, ba ƙasar mu ba ce nan, wa zai kula da mu? Ku tuno da rayuwar mu don Allah, ku tuna fa, ku tuno da rayuwar ƴaƴanku, kar ku bari a mayar da mu marayu." Ƙaran sautin wata bindiga da na ji ne ya sa ni na sake waigawa, na ga babanmu shi ma a yashi ya kashe shi. Na kwala ƙara nan take nema na zube ƙasa a sume. Ƴan fashin nan suka juya suka yi tafiyan su su shida. Sai bayan fitar su ne iya ta shigo lokacin ta tarar ina kuka, ta jawo ni ta rungume ni. A nan ne kuwa Zuhaira ta tsaya da bani labari da take, ta shiga gunjin kuka mai matuƙar ban tausayi. Ni kaina ɗan Hamza na tausaya mata, na kasa rarrashinta, sai hawaye kawai da ban ankara ba na ji sun cika idanuna, duk da ban san abin da ya faru a gaba ba, ban san kuma ta ya abin zai yi ba. Ban san lokacin da na dafa kafaɗarta na ce, "Ki yi haƙuri Suhairat, na san ɗacin mutuwar mahaifa, bare kuma ke da aka kashe miki mahaifanki a gaban idanunki.
Nan take na ɓalle fantar gwangwami da ke wurin, na juye mata a kofi, na miƙa mata, na ce, "Ki sha wannan mai sanyi, zai rage miki suyar da yake miki, wadda maƙogwaron ki take miki." Ta karɓa ta shanye ta ajiye, zuciyarta ta yi sanyi, ta ɗauki ragowar ma ta shanye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To shikenan dai. Astaghfirullah. Allah. Allah ga bawan kaɗan Hamza. Muna nan a cikin labarin littafin Maraici, littafi ne fa da na sadaukar da shi ga masoyiyata Humaira. Haka zalika kuma na ba da shi tukuici ga duk wasu marayu na duniya. Sai dai in ce wanda aka zalunta, Allah ya bi musu haƙƙinsu. A ci gaba da labarinmu na littafin Maraici, littafi na ɗaya kuwa, a yanzu dai za mu shiga babi na ƙarshe kenan a cikin littafin Maraici. Don haka ɗan Hamza ke muku barka da sauraro. Barka da kuma kasancewa da taskar ɗan Hamza saboda samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Kun ji dai inda muke. Don haka yanzu dai za mu shiga babi na ƙarshe. Bayan da ta shanye ragowar ɗin, sai ta ci gaba da gaya min labari. Gari ya waye, mutane suka taru akan abin da ya faru. Nazilat kuwa da Sudes faɗuwa suka yi, suna ta gunjin kuka a kansu tare da girgiza su wai su tashi. Ni kuma ina kwance saboda ba ni da lafiya. Muna je muna gani aka haɗa mana Abba da mamanmu, aka sa a makara, aka yi waje da su. Nazilar da Sudes suna ta gunjin kuka har shuɗewa suke, shiɗewa suke yi. Yayin da ni kuma jikina ya ƙara rikicewa, hankali ya fita daga jikina, sai da na kwana 7 a gadon asibiti na da hayyacina. Gida dai an watse, babu kowa daga ni da ƙannena sai iya, wanda duk mun rame saboda alhinin rashin iyayenmu. Anti mun ɗauke ta tamkar antinmu ne, haka muka kasance da iya. Ɗan Hamza, abin da ya fi damuna a lokacin, ban san kowa a ƙasar nan ba. Dama in baka manta ba, Najeriya ba ƙasar mu bace, iyayenmu ne suka kawo mu. Gashi ban san kowa ba, duk danginmu na uwa da na uba babu wanda ya san inda muke. Ni ban san sunan ƙasar mu ba, bare ma in binciko inda ƴan uwanmu suke. Haka muka kasance cikin ƙunci na rashin iyaye masu son mu, ko da yake muna da abin da za mu ci, abinci mai matuƙar yawa a sto. Ya kasance iya tana dafa mana abinci, tana kula da duk wani abun da ya kamata, shara, wanke-wanke, dan mu ba mu iya komai ba a rayuwa, tunda dai ga rayuwar da muka tashi da shi na 'ya'yan hutu, komai sai dai a yi mana. Muna dai muna kallon yadda ake yi, muna wasa ko kuma mu yi hira kawai. Sati 2 kenan da mutuwar iyayenmu. A ranar za mu ci gaba da zuwa makaranta saboda jarabawar canza aji da za a yi. Da safe na yi wa Sudes wanka da Nazilat ta shiga ta yi kafin ta fito nema na shirya Sudes. Na je na yi wanka, kafin na fito ta gama haɗa mana karin kumallo, muka karya a gaggauce muka fito. Direba ya kai mu makaranta, muka gama komai, ya ɗebe mu a mota mai sauke, muka fara sauke Sudes. Sannan muka wuce muka dire Nazilat a makarantarsu ne kuma ya wuce kai ne makarantar mu. A makaranta kuwa ya rinka tambaya ta lafiya bana zuwa, aka rinka tambaya ta lafiya sati 2 bana zuwa. Na ce iyayena ne suka mutu. Kowa ya tausaya mini, ya musu addu'ar Allah ya ji kansu. Kamar yadda aka saba tashi ƙarfe 2 aka kaɗa kararrawa, kowa ya fito nemi hanyar gidansu ya tafi. Masu mota duk an zo an kwashe su, ya rage dai saura ne kaɗai domin kowa ya tafi. Ƙarfe 2:30 shiru, ban ga direbar gidanmu ba. Allah ya sa ina da kuɗi a jakata, na hau a daidaita mai tasi na kani gida, na biya shi kuɗi, na ƙarisa ƙofar gida da ƙafa. Na tura gate na shiga. Mai gadi ya taso da sauri ya ce, "A'a Suhairat, ya na ganki ke kaɗai, ina ƙannenki?" Na ce masa direba bai dawo da su gida ba ne? Ya girgiza kai tare da cewar a'a, tun san da ya dawo da ke daga makaranta ya shiga cikin gida. Can kuma na ga sun fito tare da iya sun tafi unguwa. Na ce musu a dawo lafiya. Har yanzu ba su dawo ba. Na ɗora hannu a kai na ce na shiga uku, yanzu su Des da Nazilar suna makaranta ba a ɗauko su ba. Da gudu na koma bakin titi, na samu mai a daidaita sahu ya zo zai wuce, na tsaye da shi ya ɗauke ni. Na masa bayanin inda zai kai ni. Muna zuwa makaranta kuwa na hango su Des, yaro ɗan shekara 6, yana kwance a ƙofar gate ɗin makaranta, yunwa duk ta cinye shi har ya zamo ba shi da wani kuzari tun safe. Gashi yanzu ƙarfe 3. Haka ya kasance a wani yanayi a wurin. Mai babur ya tsaya, na fito da sauri na ɗauki su Des. Fuskan shi ta bushe da hawaye, alamar ya ci kuka ya gaji.
Ajiyar zuciya yake ta faman yi, tausayin shi ya kama ni, na kama tsiyayar da hawaye. Na shige babur da shi ya ja ni zuwa makarantar su Nazilar. Ita ma tana jingina a jikin bishiya, ta zabga uban tagumi tana hawaye. Na ƙwala mata kira, ta taso da sauri ta zo ta ce, "Anti, ina direban ne? Shine ya ƙi zuwa ya ɗauke ni har yamma ta yi, gashi ina jin yunwa." Na ce, "Ki yi haƙuri, ki taho mu tafi gida." Ta shigo, mai babur ya dawo da ni gida, na sallame shi. Na ce wa mai gadi har yanzu ba su dawo ba, ce wallahi ba su dawo ba. Muka shiga ciki, ina ɗauke da Sudes a kafaɗata. Muna shiga falo na dire Sudes. Na je kicin domin na ɗauko musu abinci, na ga bata girka ba. Na ɗauko flas ɗin shayi da yake da ragowar na safe, na haɗa musu shayi suka fara sha. Na shiga kicin na ɗora ruwan shinkafa, na je na yi alwala, na yi sallar azahar, sannan na zuba na yi sallar la'asar kuma. Daidai lokacin kuwa Nazilar da Sudes su ma sun yi sallar su. Na shiga na yi wanka, na fito na yi masu Sudes. Na leƙa na bawa baba mai gadi kuɗi, ya tafi ya sayo mana salak da tumatir, ya kawo mini. Na karɓa, na yayyanka, na wanke, na yanka tumatir, na zuba mana a faranti, na bawa baba mai gadi. Nazilar ta miƙa masa nasa, mu ma muka zanna muka ci. Taimako dai da Allah ya yi mana shine muna da miya, don tun iyayenmu suna nan da rai ana yi mana cefane mai yawa, a yayyanka a yi komai. Ga kaji nan da yawa, ga wasu a soye, ga wasu a freezer. Haka zalika muka gama, za a iya kwana 5 zuwa 7 muna amfani da su. To a yau dai kwana 2 kenan da na bawa iya ta yi mana cefane kamar yadda take yi mana miya mai yawa, ta ajiye mana muna cin abinci da ita. Bayan mun ƙoshi ne hankalinmu ya dawo jikinmu, sai a lokacin na shiga na yi wanka, na sa doguwar riga, na zauna. Na zo falo na zauna, su dai zai dawo ya kwanta a jikina. Na sa hannu ina shafa kan shi, ya ce, "Anti, yaushe mama da Abba za su dawo ne?" Na ce, "Ka yi haƙuri su des, wata rana za su dawo." Nazilar ta ɗago ta kalle ni ta ce, "Kina nufin za su iya dawowa nan gaba kenan, anti?" Na ɗaga mata kai saboda hawaye da yake ƙoƙarin zubowa daga idanuna. Nazilar ta tashi ta yi ɗakin mama. Na ji tana ƙwala mini kira, "Anti, ki zo ki ga ɗakin mamanmu, waye ya shigo ɗakin?" Na tashi da sauri na ɗakin mama, mai zan gani? Kayanta gaba ɗaya a barbaje, an yi ɗaiɗai da su, alamar an yi bincike a ɗaki. Da gudu na ɗakin abbanmu, nan ma na ga komai a barbaje, an yi bincike. Durowar da yake ajiye kuɗi an ɓalle ta, babu komai a ciki. Na duba babu komai, an kwashe kuɗin duka. Na dawo ɗakin mamanmu, na yi ta bincike, babu gwalagwalan mamanmu, babu gwalagwalai na, babu na Nazilar. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nazilar iya ta yashe mana dukiya ta gudu, ita da ɗanta sun gudu har da motar mu duka. Nazilar kawai ta sa hannu a kai tana kuka. Na yi waje da sauri na gawa baba mai gadi, iya da ɗanta sun kwashe mana kuɗi da gwalagwalai duka da mota sun gudu. Baba mai gadi ya kama salati tare da cewar iya bata kyauta ba a rayuwa, ta ci amana. Matar da kullum take ta yawon roƙo a gidan biki ko na suna, ba ta da wata sana'ar da ta wuce fa ta je ta yi ta roƙo ta samu ta ci, ranar da bata samu ba ta haƙura. Haka tana rakuɓe, rana guda abban ku ya zo ne zai wuce da mota, ta taso tana rakuɓe inda take roƙo, take neman bara da taimakonta. Kwanakinta 2 tana haka, sai kuwa ba abin da take samu sai ruwa da farau-farau. Abban ku ne tausaya mata ya ce za ta iya aiki, ta ce za ta iya aiki, zai fi mata wannan yawon baran ɗin. Tun daga nan fa abbanku da mamanku suka haɗa mata 19 na arziki. Aka sake bata albashinta, tana ta murna. Bayan kwana 7 da tafiyanta ta dawo haɗe da wannan saurayi, ta ce jikanta ne, shi ne yake muku wanki da guga. Abban ku ya sa akan koya masa tuƙin mota yake kai ku makaranta. Amma dan duniya ta zamo babu gaskiya, shine suna ganin abin da ya faru da iyayenku, maimakon su tausaya muku shine suka kwashe dukiyar ku suka gudu. Sun manta cewar su ma za su mutu kenan. To ku yi haƙuri su Hairat, in Allah ya yarda za ku fita daga wannan irin ƙuncin. Allah yana sane da ku kuma ya fi kowa sanin halin da kuke ciki. Kada ku damu, Allah zai taimaka muku in Allah ya yarda. Ina tare da ku, ba zan taɓa cutar ku ba, zan kasance da ku, ba zan zalunce ku ba, kuma ba zan taɓa gudu na bar ku ba. Zan taimaka muku da abin da zan iya da kuma addu'a har Allah ya haɗa ku da danginku. Tun daga wannan ranar muka kasance, na tashi tun asuba, idan na yi sallah zan shige kicin na haɗa mana karin kumallo, na tashi Nazilar da Sudes su yi wanka, mu shirya mu tafi, sannan mu karya mu yi makaranta. Nazilar ta miƙa wa baba mai gadi abincinsa, na haɗa masa, haka muke yin komai.
Mu hau a daidaita sahu mu tafi, a fara sauke su sannan a sauke Nazilat, nema a sauke ne daga ƙarshe na biya shi. In 12 ta yi, baba mai gadi ya je ya ɗauko su Des da Nazilat, ne kuma in an tashi na dawo gida na ɗora mana abinci. A haka muka ci gaba da rayuwarmu har tsawon wata 6, inda za mu ce iya ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Yau dai ta yi kat, abincin da yake cikin mu a tsawon wata 6n nan da ya ƙare. Ba mu da sauran kuɗi a hannunmu. Ya kasance kayan sawar mamanmu da na abbanmu muka kwasa muka ba wa baba mai gadi ya je sayar gaba ɗaya, ya sayo mana kayan abinci. Aka ce zara ba ta barin dami. Sannu a hankali muka sayar da kayan sawar mamanmu gaba ɗaya da kuma kayan sawar abbanmu. Muka cinye kuɗi a wajen siyan kayan abinci. A yau dai mun tashi ba mu da komai bare kuɗin da za mu hau babur mu tafi makaranta. Haka muka tashi da safe ba mu da ko na karyawa. Allah dai ya sa da wuta. Na yi sauri na jona mana ruwan shayi ya tafasa, na duba na samo guntun sukari kaɗan na zuba wa Sujis da Nazilat na miƙa musu. Amma kin san haka rayuwa ko Nazilat, ku yi haƙuri don Allah. Na miƙa musu suka sha. A haka dai kuka nake yi, su ba za su sha shayi babu madara ba, suna kuka nake ta ba su haƙuri. Gashi babu biredi bare soyayyen dankali da kwai kamar yadda muka saba. Na rungume su da Nazilat ina ta kuka ina rarrashin su, ku yi haƙuri ku sha wannan, idan aka an jima zan ba wa baba mai gadi kuɗi ya so mana kayan abinci, kun ji, ku yi haƙuri. Da ƙyar na lallaɓa su suka sha shayi babu madara, bunun nan suka kai baki da ƙyar suke sha. Ƙarfe 11 na rana, Sudais yana kwance a cinyata yayin da Nazila take jingine a kujera. Gaba ɗaya kukan yunwa suke mini, duk da nema yunwan nake ji, na rasa ya zan yi da rayuwata. Amma kuma tausayinsu ya fi damuna. Babu ma kamar Sudais, wadda dama shi can ba shi da juriyar yunwa ko da na minti 1 ne. Don kin ga Sudais, da zaran kun ga Sudais kawai, tun yana ɗan shekara 1 ya riga ya saba koyaushe za a dama masa madara a zuba masa a fida, amma idan ya ɗaga kai to sai ya shanye ta. Dama baya shiri da yunwa, idan aka dama masa lokaci guda zai shanye, a dafa masa indomi ya ci. Amma yanda yanzu a halin yanzu yanda ya koma haka jikinmu yake, ba mu da wani ƙiba sai dai murjewar jiki. Kowa idan ya kalle mu ya san dai muna cikin hutu da jin daɗi ya ratsa mu. Gashi lokaci ɗaya wannan azal ɗin ta faɗo mana na rashin mahaifa. A haka na yi ta rarrashin su ina jijjiga su har bacci ya ɗauke su. Na kwantar da su na shiga bincike a ɗakin mu, babu sauran wani abin da za mu ɗaga mu sayar sai dai kujeru da kayan gado da kwaba. Nema kuwa na sa kuka na yi wajen baba mai gadi, ya ce lafiya Suhairat, me ya faru, me yasa ki kuka? Na ce baba, yau ko karyawa ba mu yi ba, ga su Des da Nazilat can suna ta mini kukan yunwa. Baba me zan yi? Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga yanzu ina da ragowar kwanaki, ragowar garin kwaki gwangwami ɗaya wadda za a iya jiƙa musu su ci kafin dai mu san me za a yi. Na ce to baba na gode. Na karɓa na gida da sauri na jiƙa musu, na tace ruwan ɗin da ya kumbura, ya kumburo sosai kuwa. Sudais kuwa na ji yana kuka yana dafe ciki, yana ta juyi ciki na, zan mutu, zan mutu anti. Da sauri na ɗaga shi na rungume shi, lafiya Sudais, me ya faru? Anti ciki na yana murɗa, yana min ciwo, zan mutu. Ina rungume da shi ina kuka saboda na san yunwa ce kaɗai take cin sa. Na tashi na shiga kicin na ɗauko gari rogo nan da ya rage, na barbaɗa musu gishiri, na juye na kawo musu. Haka muka kasance, kin san irin tamkar mayunwacin zaki ya wadda ya daɗe bai samu kalace ba, haka suke cin abincin nan. Amma suna zubawa a bakin su dole suka furzo da shi suka kama taɓe baki suna yamutsa fuska alamar babu daɗi. Des ya ce anti ba za mu iya cin wannan ba. Ita kuwa Nazilat hawaye kawai take ta yi ganin halin da rayuwar mu ta shiga. Na ce ku yi haƙuri, a haka dole za ku ci ba dan daɗi ba, sai kawai domin maganin yunwa. Haka ne ta tura musu a hankali a hankali suna loma su kora da ruwa da ƙyar yake iya wucewa. Da haka na samu suka ci, suka ɗan zuba ruwa a baki da niyyar sai kawai nima da kaina da na sa a baki na kasa haɗiye shi saboda rashin daɗi. Lallai Nazilar da Sudais sun yi matuƙar ƙoƙari da dauriya da suka iya haɗiye wannan kusumin abin. Ke kuwa Garin rogo ne fa kaɗai aka jiƙa shi, ba a sa komai ba sai gishiri. Ba dole zai yi rashin daɗi ba. Haka zalika magariba kuwa, da magariba gaba ɗayan mu yunwa ta ishe mu, ta galabaitar da mu. Nazilar da Sudais sun kasa wani kataɓus, sai bin kujera ko kuma kafet suke su kwanta. Na faki idon su na fita na je waje na samu baba mai gadi, ya ce, "Sahairat, ina zaki je?" Na ce, "Baba, ina zuwa, dan Allah zan zo yanzu." Na shiga can gidan da yake gaba da namu, na wuce masu gadi kamar aike na aka yi. Na shiga can wajen masu aiki na ce, "Salamu alaikum. Iya, dan Allah ku taimaka mana da abin da za mu ci." Mai aiki ta ce, Ya aka yi? Na zo na durƙusa gabanta na ce, "Don girman Allah ki taimaka min." Ta ce, "Kamar su Hairat?" Na ce, "Ni ce kuwa. Me yasa kika fito baran neman abinci? Ba mu da abin da za mu ci, ni da ƙannena. Kuka muke na yunwa da muke ciki." Kuka ya ƙwace mini. "Allah sarki, tashi, tashi, ya isa." Ta shige kicin ta kawo mana tuwo mai kyau, miyar kuɓewa busasshiya, ta haɗa mana da abinci. Muka taho cikin murna. Na ce, "Wallahi muna so, muna so iya." Ta zuba mana shinkafa da faduka a babbar langa ta haɗo mana. Na karɓa ina ta murna tare da yi mata godiya da addu'ar alkhairi. Na fito da murna na shiga gida. A yadda na tafi na bar su haka na da na same su. Nazila dai tana kwance akan doguwar kujera, Sudes yana kwance akan kafet. Na zauna na ɗago Sudes na ɗora shi kan cinyata, na jawo kwanon shinkafan nan na bashi a baki, na ce, "Nazila, zo ki ci abinci." Ta juyo gare mu ta taso ta zauna muna cin abinci. Shinkafan nan dai sai da suka tabbatar wa kansu cewa sun ƙoshi sannan suka daina ci. Daga nan kuwa suka nitsu saboda sun ci ba kaɗan ba. Kowannensu ya sha ruwa ya zo ya ƙara, sai da suka ƙoshi. Sannan na ce, "Ku zo ku ƙara." Suka ce, "Allah anti, mun ƙoshi." Sudais, zo ka ƙara. "Anti, ciki na ya cika sosai fa." Na ce, "To alhamdulillah, Allah mun gode maka." Na ɗauki ragowar abincin nema na ci na ƙoshi. Ranar dai kwanakin mu 3 rabon da mu ci abinci mu ƙoshi kamar a wannan rana. Gaba ɗayan mu muka miƙe muka je muka gabatar da sallah, sallar isha'i da shafa'i da wuturi tun da mun ƙoshi. A ranar dai muka kwanta bacci cikin jin daɗi ba tare da yunwa ta dame mu ba. Allah sarki. Wannan kenan. Muna nan a cikin littafin Maraici, littafi na ɗaya. Littafin Hadiza Salisu Sharif, tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Haka zalika kuma mu dai a littafi na ɗayan ma muna nan a babi na ƙarshe. Da safe ko tuwon da ba mu ci ba wadda ta ba mu nan shi ne mana ɗumamensa muka ci. Na tura wa Nazilar da su dai suka ci suka ƙoshi, sannan na ɗauki ragowar nema na ci. A halin yanzu dai muna tunanin me za mu ci da rana ne, tunda dai gashi da safe mun samu mun ci. Nan wata dabara ta faɗo mini, na je wajen baba mai gadi na ce, "Baba, zuwa ne na gaya maka, don Allah ka je bakin titi ka taho da masu aikin kamfanin furnitures ɗin nan. Idan ya zo su zo su sayi kayan gado da kwaban nan da suke ɗakin baba da mama. In ya so a sayar musu da wannan." Baba ya ce, "Haka shine daidai, sai ku rinka abin da za ku yi, saboda zama da yin wannan bai zai ba, gwanda ku sayar ɗin kawai ku samu abin da za a yi." Daga nan muka je suka shigo suka fitar da kayan ɗakin mamanmu da babanmu, suka fito da kujeru duka da gado da kwaba da komai aka fito da su. Haka zalika gadon ma aka ɗauki na abbanmu muka fito duka har ma da namu gaba ɗaya suka siya. Baba mai gadi ne ya tsaya suka yi ciniki da kuɗi mai matuƙar yawa, suka tsayi kaya da tsada yadda ya kamata. Ya miƙo mini kuɗin nan, na raba biyu, na bashi rabi, na ce to ya je ya haɗo mana kayayyakin abincin da ya kamata, duk wani abin da ya kamata na abinci ya haɗo mana. Haka shi ma ya yi min godiya, ne ma na yi mishi godiya, je ya haɗo mana komai masu yawa kaya. A lokacin nan dai mun samu sukuni tunda muna ce muna ƙoshi. Matsalar mu dai rashin iyayenmu da kuma hanyar da za mu bi domin mu samo inda danginmu suke. Muka ci gaba da zuwa makaranta, kuɗin makarantar mu dai bai ƙare ba, saboda dama abban mu kuɗin makarantar shekara biyu yake biya mana saboda baya ƙarewa. To inda ma muka ji daɗi kenan, ya biya mana kuɗin makaranta na shekara biyu ne. A daidai lokacin da iyayenmu suka mutu, a lokacin shekara ɗaya da biya mana kuɗi, a halin yanzu muna da shekara ɗaya. To kenan ka gani ɗan Hamza, a halin yanzu shekara ɗaya ya ƙare, gashi yanzu saura wata Wata 2 a cikin shekara ɗaya da ya rage ɗin ma kuɗin school fees ɗinmu ya ƙare. Ni kuma gashi yanzu ina aji shida kenan, ni da Nazilat, inda za mu zana jarabawa na fita daga secondary school kenan, inda su kuma ita kuma za ta kammala ta shiga aji ɗaya a secondary, yayin da Sudais kuma yana aji uku kenan. Kuɗin da aka biya mana dai ya ƙare, da zaran jarabawa ta fito shi kenan. Na shiga aji shida, Nazilat kuma tana zana common entrance ɗinta yanzu, ta riga ta zana, tana zaune a gida kafin komai ya zo. Daga ni har Sudais mu ne yanzu muke zuwa makaranta. Kafin mu dawo, Nazilat za ta yi mana abin da ya kamata, wanke-wanke da shara da goge-goge da gyara kicin, inda abin da za a girka za ta haɗa. Kafin na dawo daga makaranta ta gama komai, sai dai na ɗora girki sannan mu yi sallah. Haka muka kasance cikin talauci. Kuɗin nan namu na abincin mu ma sai da suka yi mana tsawon watanni, wata 4 da kwanaki 8, sannan suka ƙare kaf, babu komai. Muka koma 'yar gidan jiya. Allah sarki, muna nan dai a littafin Maraici, littafi na ɗaya kuma babi na ƙarshe. Yau dai ya kasance tun asuba na tashi, na kasa aikata komai saboda tunanin me zan ba wa yaran nan. Na miƙe na zagaye ɗakinmu, na kawo ƙanzon da nake shanyawa, duk ya biya bushe, na ɗan tumurmusa shi, na daka shi, na zo na jiƙa shi da ruwa, na bar shi a haka. Duk da dai yaran nan sun yi jigum, duk iya bincike da zan yi a gidan nan na rasa ɗan guntun abin da zan samu na man ƙuli ko kuma abin da zan haɗa da shi na yi mana wani abin nan. Gaba ɗaya na rasa, kowannen su dai ya kasance yana nan shiru. Haka na samu suna kuka saboda yunwa da suke ji, kowannen su hannu a baki kaɗai. Hakan ma ya zamo mana wani yanayi ne. Haka duk ɗaya rashin daɗinsu za su haɗiye. A haka dai babu abin da muka gani, yadda suke ƙoƙarin amai ne kawai ya sa ni ma na zuba a bakina wai domin na ci, amma na kasa haɗewa saboda rashin daɗi. Na rungumi yaran nan muka ci gaba da kukanmu. A haka dai muka ƙoshi. Na ɗauki su na tafi makaranta da shi. Daga nan aka shiga aji, daga nan muka gama komai, ni ma aka sauke ni, na sallame shi ya tafi. Haka muka ci gaba da bayanin komai, muka ci gaba da tsayawa. Na tsaya daga baya inda aka gama komai, tana ta bayani cewar inda na zo latti take ta bayani, mun san dokar makarantar nan, duk wanda kuɗin makarantarsa ya ƙare to koransa kawai ake, ba a barin sa ya zauna a aji bare ya yi darasi da shi. To a halin yanzu kusan wata ɗaya kenan da karɓan kuɗin school ɗin ɗalibai, sai dai har yanzu an samu waɗanda ba su gama biya ba, don haka za mu kore su, kuma kada wani ya sake dawowa ba tare da kuɗin nan ba. Shugaban makaranta ya kalli na kusa da shi ya ce, "Malam Umar, ina sunan ɗaliban da ba su biya kuɗin school ba?" Malam Umar ya ɗan risina ya ce, "Ranka shi daɗe, yarinya ɗaya ce, kowa ya gama biya." "To ina sunanta?" Malam Umar ya miƙa masa takardan, ya duba, ya kira wasu sunana Suhairat. Nan jikina kama karkarwa, na fito gaban assembly ina kuka. Shugaban makaranta ya ce, "A'a, da yake ke biya miki school ɗin ake na shekara 2, amma wannan karon tsawon wata ɗaya ba a biya miki ba, tun da iyayen nan naki sun gaji ne da biya miki school. To don haka ki koma gida ki zauna a gaban su, ina ga za su fi jin daɗi. Duk sanda suka zuyo suka saki a gaba shikenan." Ɗalibai kowa ya koma aji gaba ɗaya, suka juya suka shiga ajujuwansu. Na durƙusa a wajen ina kuka, babu wanda ya kula da ni daga malamai har ɗalibai, kowa harkan gabansu kawai yake yi. Na zauna na ci gaba da kuka na, na ƙoshi ba mai rarrashi na. Da na gaji na tashi na kamo hanya ina share hawaye ina tafiya, na ga mota ta tsaya gabana. Na kauce da nufin na ratse mata, sai na ga mota ta sake matsowa. Mai motar ya leƙo ce, "Yan mata, magana nake, kina ji? Shigo mana na rage miki hanya, kina tafiya ƙasa wahala ne ta saki kuka, zo na kai ki gida." Ni dai ban ce masa komai ba, ban kuma tsaya ba. Na gaya miki fa, a haka idan kina tafiya ba za ki yi wani abin nan ba. Haka na ci gaba da tafiya yana bina a baya har muka zo gida. Na shige gida, na turo ƙofar, shi kuma yana jingine a jikin motarsa, ya tsaya yana kallon ƙofar gidanmu. Ina shiga na tarar da Nazila tana rungume da Sudais tana faman kuka. Na ƙarisa wajen su da sauri ina tambayar Nazila, lafiya, me dawo da Sudais daga makaranta ba a tashi ba? Ta ce wai makarantar su ne aka kore shi saboda bai biya kuɗin school fees ba.
Shi ne ya taho a ƙafa tun daga can, ga yunwa da ta dame shi, jiri na ɗibansa. Yana shigowa falo ya faɗi yana riƙe cikinsa tare da "Wayyo cikina." Shi ne na taho da gudu na riƙe shi nake tambayar, sai ke min bayanin komai. Shi ne yake ta faman birgima. Daga nan ne fa na ga ya daina motsi. Jin haka gaba na mummunar faɗuwa, na samu su na ɗauke shi a ruɗe na fito, inda Allah ya taimaka mana mutumin nan da ya biyo ni nana. Na fito, Nazila tana biye da ni. Baba mai gadi ya tare mu, "Lafiya?" Na ce Sudes ne babu lafiya. Ce, "Ikon Allah, Allah ba shi lafiya." Muna fitowa mutumin ne ya miƙe da saurinsa ya nufo mu. "Lafiya ‘'yan mata, me ke faruwa?" Cikin kuka na bashi labarin abin da ya samu su da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya buɗe musu mota, ya buɗe musu suka shige nema. Aka yi karɓi su dai sai shimfiɗar da shi kujeran baya. Nazilar ta shiga, Sahara shiga mu tafi. Na shiga, ya ja zuwa asibitin Malam Aminu Kano. Suka zuwa aka karɓi su da zuwan mu. Gwajin farko likita ya ce ulsa ce take ƙoƙarin kama shi, amma dai bata kama shi ba. Yanzu za a ba da 5,000 inda za a masa aiki domin ya rabu da laruran, kuma sai a kula da bashi abinci akai-akai, in ba haka ba da matsala. A halin yanzu waɗannan magunguna ne za a yi saurin kawo su. Na karɓi takarda na sunku yayin da na haɗa kai da gwiwa na shiga gunjin kuka. Nazilar ma ta dafa ni tana kuka. Saurayin nan mai suna Salim ya ce, "Me ya sa ki kuka ne? In dai kuka bi dokar likita zai samu lafiya, sai dai ku tsare dokokin likita kawai da ya kafa muku, ku kula da shi. Yanzu tashi mu je na mai da ke gida ki sanar musu abin da yake faruwa domin a yi gaggawar kawo masa agaji domin a kula da shi da abinci." Nazilar da take rakuɓe jikina ta ce, "Ba mu da wadda za mu je mu gaya wa, iyayenmu sun mutu." Ya ce, "Iyayenku sun mutu kuma?" Ta ɗaga kai. Ya karɓi takardar maganin daga hannunsa ya shiga motarsa ya tafi. Je bai daɗe ba ya dawo da filas ɗin abinci da ledar magani ya miƙo mini. Na karɓa na sauri buɗewa. Shinkafa ce da taliya da miya da nama, komai a ciki. Na sa musu a plate biyu da cokali. Na buɗe ledar magungunan nan, na gani rasit ɗin nan, na fara ɗaukowa, na duba na ga ₦2,300. Na yi masa godiya har ƙasa na durƙusa ina ta kwarara masa godiya. Ce mini, "Babu komai, je ki ki kai musu maganin ɗin." Na shige ɗakin da aka kwantar da su, na miƙa musu likitan ledar magani, ya karɓa, nuna mini yadda za a dinga ba wa su. Na zuba masa abincin nan na bashi a baki. Na zilar ta sa hannu tana ci ta ƙoshi dukansu. Sannan nema na samu damar da na ba wa cikina, na ba wa su magungunan nan, bacci ya ɗauke shi. Wannan kenan taƙaitacce daga littafin Maraici, inda duka duka a nan zan dasa aya, sai dai mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sai mu haɗu a littafi na gaba, littafin Maraici. Saboda tsabar tausayi ne yasa ban san matar da zan yi in ci gaba da labarin ba ne ma karan kaina. Gaskiya maraici babu daɗi, sai dai kawai in ce Allah ya kyauta. Na haka nake cewa ai haƙuri, mu haɗu a littafin Maraici, littafi na gaba, wadda tare suke da ɗan uwan nashi, don jin yadda za ta kaya. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Maraici, littafi na gaba. Tare suke da ɗan uwan shi, ku nema kawai ku sha labari. Na bar ku lafiya. Ku nemi littafin Maraici, littafi na biyu, wadda tare suke, ku sha labari kawai. Don haka nake cewa na sadaukar da shi gare ku marayu. Sai mun haɗu a littafi na biyu wadda tare suke, daga taskar ɗan Hamza.